Idan ka riƙe wannan suna na Allah ka dawwama a kai, duk abin da kake so ya tabbata a gare ka zai tabbata bi iznillahi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam mujarrab. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal khawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe a wannan channel, sharing zuwa ga al'umma da al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da amfani ga duk mai wata buƙata da yake so Allah ya tabbatar mai buƙatan nan, ko da buƙatan ta daɗe ba a samu biyan buƙata a kai ba, to ma damar mutum ya riƙe wannan suna na Allah ya Rahim yadda za mu yi bayani, to insha Allahu ko me wanda duk yawan shekarun shi bai tabbata ba, to alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai tabbatar ma shi. Wannan sirri ne na wannan suna na Allah ya Rahim. Wato mun dai yi bayani akan asirarai na sunan Allah. To sunan Allah ya Rahim yana da tasiri ga duk buƙatan da mutum yake da ita. Mutum arziki yake so, ko kuma aihuwa yake so Allah ya bashi, ko kuma Allah ya kiyaye shi daga maƙiyan shi, Allah ya raba shi da wata cuta da ta dame shi, da duk dai buƙatan da mutum yake so Allah ya tabbatar mai ita a rayuwar shi. Mai son aljanna Allah ya dawo ya tabbatar da shi daga cikin ahal janna, da duk dai buƙatar mutum, to insha Allahu wannan buƙata ta ishe shi. Wannan sirri na wannan suna Allah ya Rahim ta wadatar da shi ga duk abin da ke nema. Zamanin Annabi Musa akwai wata mata da ta roƙi Allah, ta roƙi Annabi Musa ya roƙa mata Allah saboda bata taɓa aihuwa ba, Allah ya bata aihuwa. Sanda Annabi Musa sallallahu alaihi salam ya yi magana da Ubangijinsa akan wannan saƙo na mata da ta bashi, sai Allah ya ce mai, ai wannan mata an riga an rubuta a rayuwanta ba za ta aihu ba, a ƙima ce ba ta aihuwa. Annabi Musa alayhi salam ya zo ya faɗa mata ga saƙonta daga Allah. To bayan wani lokaci sai Annabi Musa ya ga wannan mata da ɗa, yake tambayanta wannan kuma fa? Sai ta ce wannan ɗanta ne wanda ta haifa da cikinta, ta haifa da kanta. Bayan Annabi Musa ya koma ya yi magana da Allah akan, ya Allah, wannan mata ita ce wadda na roƙe ka, sannan ka ce min wannan mata ka riga ka ƙaddara ba za ta haihu ba, kuma gashi na ganta da ɗa wanda ita ta haifa da kanta. Sai Allah ya ce, ai bayan ka faɗa mata saƙona, sai ta ci gaba da kirana da ya Rahim. Duk lokacin da ta ce ya Rahim, sai in ce mata, ai na halicce ki a ƙima. Sai ta sake cewa ya Rahim. Allah ya sake maimaitawa, na halicce ki a ƙima, ba za ki aihu ba. Ta sake cewa ya Rahim. To har dai rahama ta yayi galaba akan ƙaddaran da aka mata. Shi yasa Muka ji nauyi ta kira mu da wannan suna namu na Ya Rahim, mu hana ta wannan buƙata nata. To ala ayi halin dai saƙon dai shine duk abin da mutum ya riƙe, ma damar ya dawwama akan wannan suna na Ya Rahimu da yadda zai iya, sannan mutum ya samu shauƙi duk lokacin zikiri wuridi da wannan suna, ya rinka halarto ubangijin shi, ya rinka halarto rahama na Allah. To insha Allahu fa ko dutse ka sa a gabanka, sai wannan dutse ya yi laushi, ma damar ka riƙe wannan da yaƙini da kuma samun cikakken yaƙini zuwa ga Ubangiji. Ana inda zanna abdi bi wa anna ma'ahu iza da'ani. Kuma man jadda wajada, iya ƙoƙarin mutum ba zai yiwu mutum ya kwana yana kiran Allah da wanda kuma sai lokacin da ya samu ko ya ga dama ko kuma ya wannan su zama ɗaya ba. Iya ƙoƙarinka, Hausa suka ce iya ƙoƙarinka ko iya menene samunka. To wannan sirri haka yake, duk wanda ya riƙe wannan suna na Ya Rahimu ya samu wani adadi mai girma yana yi. Akwai adadi adadi masu girma 4444, 1111, 100. Mutum ya ba mu kanshi lokaci, sannan ya zama akwai shauƙi wajen wuridi da wannan suna Allah. To insha Allahu komai za a samu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri mujarrabun sahihun. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.